أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Lahadi 7 ga watan Ramadan shekara ta 1440 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda kuma shine 12 ga watan 5 a shekara ta 2019 a lissafin miladiya. A wannan shine zamanmu na bakwai ko? Kuma aya ta 187 da 188 kamar da muka ji malam ya karanta a suratu Ali Imran. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب. كأنبتشي يا إند Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi alkawari daga waɗanda aka baiwa littafi, latubayyinunnahu, cewa lalle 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 za ku bayyana shi linnasi ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye ba. Da suka zo, fanabazuhu wara'a zuhurihim, so suka yi watsi da shi a bayan bayansu, ma'ana ba ta gabansu ma yadda za su riƙa gani suna tunawa ba, suka fita daga harkar abin suka juya baya suka ƙyale shi, ba sa gaya wa mutane, suka ɓoye. Washtaro bihi thamanan qalila, suka sayi ɗan abin duniya kaɗan a madadin wannan alkawari. Fa bi'sa ma yashtarun, tir da wannan abin da suka yi, ko abin da suka karɓa ɗin, ko kuma abin da suka aikata, duka dai yana koma zuwa ga abu ɗaya. Muna karanta abin da Malam Sa'adi ya ambata mana a littafinsa bayan ya ce: wa hadha al-mithaqu akhadahu Allah ta'ala ala kulli man ataahu Allah al-kutuba wa 'allamahu al-ilma an yubayyana lin-nasi ma yahtajuna ilayhi mimma 'allamahu Allah wa la yaktumuhum dhalik wa yabkhalu 'alayhim bih, khususan idha sa'aluhu aw waqa'a ma yujibu dhalika. Nan ne muka tsaya ko? Mu dora mu ci gaba. Yace: fa inna kulla man indahu ilm, Domin ko duk mutumin da yake yana da ilimi, yajibu alaihi fi tilka hal an yubayyinahu, to wajibi ne a wannan hali na cewa yana da ilimi to ya bayyana ilimin, wa yuwaddiha al-haqqa min al-batil, ya bayyana gaskiya ya bambance ta daga ƙarya, kowa ya gane ta. Fa amma al-muwaffaquna, amma waɗanda Allah ya ba su gamdakatar suka dace, faqamu bi hadha atamma al-qiyam, to sun tsaya da wannan haƙƙin, wannan alƙawarin sun cika shi mafi cikar tsayuwa da wannan wajibi. Wa 'allamun nasa mimma 'allamahumullah, suka ilmantar da mutane, suka koya wa mutane abin da Allah ya ilmantar da su. Ibtigha'a mardati rabbihim, sun yi wannan ne dan neman yardar ubangijinsu, wa shafaqatan 'alal khalqi, kuma dan tausayin halitta, ma'ana dan tausayin mutane kada su halaka su shiga wuta, wa khawfan min ismil kitmani, kuma dan tsoron zunubin da ke tattare da ɓoye ilimi ɗin. Kun ga dalilansu dai guda nawa ne? Uku. Su waɗanda Allah ya ba wa tawfiƙi, malaman kirki, sun ilmantar da mutane, sun koya musu abin da Allah ya koya musu na ilimi, ko ya ilmantar da su, ya hore musu na ilimi. Don me? Na farko don samun lada da yardar Allah, don Allah suka yi, kuma don tausayin mutane, in suka bar mutane suka halaka ba su kyauta ba, don haka don tausayin kada mutane su halaka, su rayu a wannan duniya akan bata, su mutu su je ga Allah, Allah ya sa su a wuta. To malami da ya san wannan yana tausayin mutane akan haka, to bai yi shiru ba, zai ilmantar da mutane abin da zai taimake su ya hana su dawwama a wuta. Haka nan kuma dalilinsu na uku, tsoron aukawa cikin zunubin da Allah ya tattalinsa ga duk mutumin da ya ɓoye ilimi. Kun ga dai suna tafi da wannan abin da wannan aya take karantarwa. Wa amma alladhina utul kitaba min al-yahudi wan nasara wa man shabahahum, amma waɗanda aka bai wa littafi na daga Yahudawa da Kiristoci da wanda ya kama da su. Nan ce wanda ya kama da su, ai wanda ya kama da su fi sani'i wa fil fi'li mimman laysa minhum diyanatan. Ana nufin daga cikin waɗanda suka kama da su wajen aiki irin nasu, ba wai waɗanda suke addinin su ɗaya ba. Ma'ana ana nufin da wanda ya kama da Yahudu da Nasara daga cikin musulmi. Wanne irin ɓoyewa ne su Yahudu da Nasara suka yi? Kitmani yana ɗaukar hanya biyu, ko dai mutum ya ɓoye gaskiyar ya ƙi faɗarta ya shiru, kamar yadda Yahudawa da Kiristoci suka ƙi faɗar gaskiyar da take da alaƙa da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman su duk sun sani, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda suka san ƴaƴansu, cewa wannan manzo ne na Allah, Allah ne ya aiko shi, amma duk da haka suka ɓoye. Kitmani yana ɗaukar kuma ma'anar taharifi, jirkita lafazin saƙon da ke hannunsu ko kuma jirkita ma'anarsa da canza masa fassara yadda ba zai ba da ma'anar da za ta nuna wannan gaskiyar ta bayyana ba. Shi ma wannan nau'i ne na me? Na kitmani. Haka kitmani ko dai a tambaye su su yi shiru su ƙi karantarwa, ko kuma abin da ke rubuce a littafansu su canza masa in ma lafazi da harafi, ko kuma su canza masa ma'ana. Wannan kuma duk an same shi daga Yahudu da Nasara. To haka nan duk malami da Allah ya baiwa ilimi a cikin musulmi wanda kuma ya yi kama da Yahudu da Nasara a irin wannan aikin, ya san ilimin gaskiya, ya karanta gaskiya, ya haddace ayoyin da suka faɗi gaskiya, Ya haddace hadisai da yawa da suka faɗi wannan gaskiya, amma ya ɓoye, ya ƙi gaya wa mutane, ya ƙi ilmantarwa, ya ƙi karantarwa, ya zauna don wata manufa tasa, kamar da za mu zo mu tattauna. To wanda ya haka, to abin da suka yi shine fanabadhu hadhihi al-uhuda wal mawathiq. To su ne suka yi watsi da wannan alƙawura da yarjejeniya. Kamar da muka ambata, yarjejeniyar ba wai ana nufin wani mitin aka yi, Allah ya tattara duk wanda aka san zai zama malami, sai aka ce to sa hannu a wannan, amma so ake ka suranta abin kamar haka. Amma alƙawarin, malamai suna cewa duk wanda Allah ya bashi ilimi, to wannan ilimin da aka bashi shine alƙawarin. In dai kana da ilimi, to alƙawarin kamar ka sa hannu. Wanda baya so ya shiga cikin wannan alƙawari, to kada ya karatun. Shi ko karatun kaga barinsa shi ma ai matsala ce. Yawa, da haka duk mutumin da Allah ya hore mai ilimi, to kamar ya sa hannu ne tsakaninsa da Ubangiji cewa lalle zai faɗi gaskiya, ba zai ɓoye ba. Sun yi watsi su wannan ɓangare, sun yi watsi da wannan alkawari wara'a zuhurihim falam ya'ba'u bihi, falam ya'ba'u biha, ba su ma damu da abun ba, ba ruwansu da shi, baya gaban su. Abin da ya dame su shine dan tamanin da za su samu a duniya na kuɗi da matsayi, shugabanci, mutunci, ganin darajarsu, a ɗauke su manya. Wannan shine kawai ya dame su. In dai za a yi da su, to shikenan, ko meye za su iya aikatawa su ɓoye gaskiya saboda dai su samu wannan matsayi da ake samu idan kana kan wannan wato mahalli. Fakatamul haqqa, don haka suka ɓoye gaskiya, wa azharul batila, suka bayyana ƙarya, tajarru'an ala maharimillah, dan tsaurin ido akan abubuwan da Allah Maɗaukaki ya sanya na dokoki da abubuwa masu alfarma da daraja, da kuma wato abubuwan da Allah ya haramta kar a keta su, wa tahawunan bi huquqihi ta'ala, da kuma sakaci da watsi da rashin ba da muhimmanci ga haƙoƙin Allah Maɗaukaki, wa huquqil khalqi, da kuma haƙoƙin halitta. Menene haƙƙin Allah akan bayi? Kowa nan ya sani haƙƙin Allah akan bayi, kamar da ya zo a hadithin Mu'adh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Yaman, ko in ce lokacin kai da ya dora shi a bayan jaki suna tafi tare da shi, ya goya shi. Mu'adh yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa? Haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine bayin su bauta wa Allah, kada su yi tarayyar kowa da shi, kada su yi tarayyar komai da shi, ya zama shi kaɗai za su bautawa. Wannan shine haƙƙin Allah akan bayi. To wannan haƙƙin mutane sun yi watsi da shi, su masu ilimin da suka ƙi koyarwa, musamman waɗanda suka ƙi koyar da mutane shiriya, suka ƙi koyar da mutane bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi karantar da mutane tauhidi, wanda shine aikin annabawa. Duk abin da mutum zai karantar a duniya a matsayinsa na malami, to a bayan karantar da tauhidi yake. Domin in babu tauhidi a zukatan mutane, duk wata mu'amala mai kyau ba za ta amfani mutum ba. Ai mun sha magana akan wannan. Duk kirkin mutum, duk taimakonsa ga mutane, ai nake ba ku labarin cewa da za a samu wani kafiri bai yadda da Allah ba, bai yadda ya bauta wa Allah shi kaɗai ba, ko ma ya yadda da Allah a matsayin mahalicci, to bai yadda ya bauta masa shi kaɗai ba, yana bauta wa wani abu daban tare da Allah. To amma kuma wannan mutumin yana da kirki wajen mu'amalarsa da mutane, yana da kyauta, yana da taimakawa mutane, Da za a samu irin wannan mutum, musulmi ne ko kafiri? Kafiri. A matsayinsa na kafiri, da yana da dukiyar da zai gina wa duk wani ɗan adam a duniya gida, ya ba shi abin da zai ci, ya riƙa taimaka masa yau da kullum wajen gudanar da rayuwa, amma ya mutu bai yadda da Allah ne abin da ya cancanta a bauta masa shi kaɗai ba, amma ya iya mu'amala, ya iya gaskiya, ku yi alkawari da shi ya cika, ka ba shi amana ba zai cinye ba, amma fa ya ƙi yadda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to wallahi wuta zai shiga. Allah ba zai kalli waɗannan kyawawan abubuwan da yake na mu'amala, gaskiyar mu'amala, iya ɗabi'a, ya iya kaza, ya iya kaza, muddin bai yadda da Allah ne shi kaɗai ya wajaba kuma ya cancanta a bauta masa ba, to Allah ba zai kalli sauran waɗannan ayyukan ba, ko da ya gina wa kowa a duniya gida saboda san alheri da san taimakon mutane. Kun ga ashe kenan tauhidin nan shine asalin musulunci. Wallahi in ba shi dukkan mu'amalarka, Allah ba zai kalli aikin mutum ba. Ran kiyama kana cikin waɗanda za a yi mahisabi ne fa kawai in ka zo da tauhidi. Wanda bai zo da tauhidi ba, to gaba ɗaya fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, a wannan babin yake. Aikin ma ba za a auna ba. Zaka shi sa duk kirkin kafiri, abin inda zai samu sakamakon kirkinsa da alherin da ke wa mutane da taimako, to a nan duniya ne. In Allah ya so ya ba shi alheri, ya ƙara masa kuɗi, ya ƙara masa matsayin duniya, amma a lahira to baya cikin waɗanda za a kula ma sam sam, ballantana ga aikinsa. Don haka wajibi mai ilmantarwa, mai da'awa ya mai da hankali kan wannan janibin. Ba a ce kar a koyar da sauran abubuwan ba, su ma musulmi suna buƙatar su. To amma musulunci fa sai ya zama musulunci na gaske, sannan kuma sauran abubuwan ma za su yi maka amfani. Duk mutumin da ya fahimci wannan, to ba zai zo yana rikici akan wani lamari ba. Wajibi ya zama cewa ilmantar da tauhidin nan shine sama da kowane abu akan malami mai ilmantarwa. Shi yasa nan za mu tattauna wani abu. Menene hukuncin malami ya ɓoye ilimi? Malami ya ɓoye ilimi, ya ƙi gaya wa mutane gaskiya. Malamai suna kasa wannan lamari, suna cewa hukuncin ba iri ɗaya ba ne kawai. Ai kun san kamar na ambata mana jiya, mun karanta wannan a lokacin tafsirin Suratul Baqara: innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ko ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Mun yi bayanin wannan da inda ya halatta a ɓoye ilimi da inda bai halatta ba. To don tunawa kanmu wannan janibin, malamai suna cewa hukuncin ba bai ɗaya ba ne in malami ya ɓoye ilimi, hukuncin ba kawai guda ɗaya ba ne kawai ya cancanci ko a ce masa kafiri ko la'ananne ko makamancin wannan. A'a, malaman suna kasa abun zuwa kashi-kashi, kashi gwargwadon niyya, gwargwadon hali, suna kasawa kuma gwargwadon irin abin da za a kira zuwa gare shi. Suna cewa idan dangane da tauhidi ne, tauhidi a bautawa Allah shi kaɗai, shi ne malami ya ɓoye ya ƙi ilmantar da mutane, to shi ma ya kasu kashi biyu. Kun fahimci zance na? Tauhidi a kira mutane, a ilmantar da su, a gaya musu su san wujuban cewa Allah shi ne ya wajaba a bauta masa shi kaɗai. Wannan haƙƙin na Allah, idan malami ya ɓoye ya ƙi kiran mutane zuwa ga tauhidi, to ya kasu kashi biyu. Kashin farko, ko ya zama akwai wani da yake wannan aikin ba shi ba, akwai wani da yake wannan aikin ba shi ba, ya yi ilimin kuma yana kiran mutane zuwa ga tauhidin. In akwai, to shi dama wannan a kansa fardu kifaya ne. Mun gane wannan? Mu kawo hankalinmu nan. Amma in ya zama babu wani a mahallin da yake sai shi, kuma ya ɓoye ya ƙi, To wasu malamai suna sanya wannan a babin kafirci saboda hatsarinsa, wasu kuma suna sa shi a babin a lura da kasdinsa, menene dalilin da ya sa ya ƙi karantar da tauhidi. In ya ƙi ne don san kafirci ya rinjaye, to wannan ba tantama kafiri ne shi. In bai bayyana gaskiya ba saboda tsoron wani abu, to a nan sai a duba tsoron kisa da tsoron ɗauri da tsoron azaba. Malamai suka ce in a harkar tauhidi ne kuma babu kowa da zai wannan aikin sai shi, to ya aikata haramun. In babu son kafirci a zuciyarsa, to ya aikata kabira babba. Wajibinsa ne irin yadda annabawa suka yi, suka tinkari al'ummarsu su kaɗai, ba su ji tsoro ba, ba su damu da cewa su kaɗai ba ne. Ai duk manzanni da suka zo babu wanda ya zo ya ce ai tun da ni kaɗai ne ba zan je ba. Duk manzan da ya kawo uzuri ga Allah Maɗaukaki, me Allah ke ce masa? Allah Maɗaukaki yana gaya ma Annabi Musa da Haruna, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Bai ce tun da Fir'auna shi ne ke gudanar da mulki, zai iya kashe ku, zai iya kaza, zai iya kaza, ku yi haƙuri, to yanzu sai lokacin da kuma kuka kafa mulki, kuka zama manya, kuka zama kuna da ƙarfi, to lokacin za ku iya tararsa. Wannan ba haka ba ne. Zancen tauhidi, ko kana da ƙarfi na siyasa ko na tattalin arziki ko ba ka da shi, za ka tinkari mutanenka ka gaya musu tauhidi. Wannan wajibi ne, haka annabawa suka yi, kuma wannan shine manhajin da in mutum bai yi shi ba kuma babu mai yin wannan abun sai shi, to ya shiga cikin laifi babba, ko ya zama kufur ko kuma ya zama kabira, gwargwadon abin da ke zuciyarsa. Kun fahimci wannan zancen? Ɓangare na biyu, idan ba a babin tauhidi ba ne, a ɓangarori ne na halal da haram, haramcin riba, haramcin abubuwan da mutane suke yi haka suna jin daɗi, shi kuma yana tsoron ya hana su, ko saboda ya rasa matsayinsa a cikin al'umma, ko ya rasa wata duniya da ake rabawa, ko ya rasa wani abu dai da yake so na duniya, sai ya ji tsoron ya gaya musu, to wannan kabira ne daga cikin kaba'ir dhunub, bai kai ga kafirci ba, sai fa idan akwai san waɗannan abubuwan su yaɗu a zuciyarsa. In yana so waɗannan abubuwan su yaɗu, to shi ma wannan zai iya kaiwa zuwa ga mummunan abu in ya kai ga halattawa. Kun ga zai wahala ko a ce malami ya halatta abin da yake haramun irin wannan. Don haka yana nan a ya aikata kabira min kaba'ir az-zunub. Kun gane wannan tafsilin da malamai suka yi? Don haka a matsalolin da mutum yake magana a kai, in ba na tauhidi ba ne, kuma yana tsoron kisa ko yana tsoron ɗauri ko yana tsoron a azabtar da shi, an gane, to zai iya zama makruhi, zai iya zama haramun gare shi. Akwai inda ma zai iya zama babu zunubi a kansa. Amma ji Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, mun karanta asar ɗinsa ko hadisinsa wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito a wancan shekara da muka yi wannan tattaunawa akan waccan aya da na ambata muku ta suratul Baqara. Yana cewa ayoyi guda biyu ba dan su ba da ba zan ba ku wani hadisi ba a rayuwata. Sai karanto wannan aya, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati. Ai ba kuma ta mun karanta wannan ba. To a ciki yana cewa ba dan tsoron wannan abin da ke cikin wannan aya ba, cewa akwai la'ana, to ya ce da na yi shiru saboda tsoron wani abu. Akwai inda mutum ya halatta in yana tsoron za a kashe shi, za a ɗaure shi, za a azabtar da shi, to zai iya yin shiru, ko kuma yana tsoron wata ɓarna za ta iya aukuwa a cikin al'umma, tashin hankali zai auku. An gane wannan? Ya halatta, malamai sun halatta masa ya saurara, ba da niyyar cewa ya ɓoye ilimi har abada ba, a'a, da niyyar cewa in dama ta samu a faɗa. Akwai nau'in kuma ɓoyewa ta ɓangaren tawarru'i, mutum saboda tsantseni an tambaye shi abu sai ce ku je gunwa ne ya fi ni ilimi, shi ya bar nasa ya ƙi faɗa. Malamai suka ce in dan wannan ne babu laifi, kamar da aka samu magabata sukan yi irin wannan. Wannan kuma a nan a ƙarƙashin wannan layin ake sanya abin da Abu Hurairah yi.
Shi ma ta wannan ɓangaren ne, tawarru'an ne, saboda ya san akwai wasu za su ba da hadisan ko da shi bai bayar ba. Kun gane wannan? Akwai shi yasa a nan zaka sa har yanzu abin da magabata suke daga cikin as-salafus salih, idan an tambayi mutum akan wata fatawa sai ce ku je gun malam wani ya fi ni ilimi, ku je gun malam wani, shi ma a je gun wannan ya ce ku je gun malam wani, a je gun wannan ya je gun malam, ya ce a je gun malam wani, saboda tawabu'u da kuma tsantseni. Wannan babu laifi. Akwai wani nau'in har yanzu na ɓoye ilimi, idan mutum ya yi shiru bai faɗi hukuncin abu ba don tsoron kuskure, to malamai sun ce wannan shi ma ba shi da laifi. Ma'ana saboda ko bai karanta mas'alar sosai ba kuma ba shi da lokacin bincike, sai ce a'a wannan abun ai shiru, ko tambaya ce aka rubuto ya aje ta bai magana akai ba, ko da ya karanta ya ce a'a wannan ba zan magana a kanta ba. In ya ɓoye ne saboda tsoron kada ya kuskure, wannan shi ma duk ba shi da laifi. Da haka kun ga ashe kenan yan uwa mu riƙa fahimtar mas'alar ba kawai hukunci ɗaya ne da ita ba, ko fari ko baki, a'a kowanne ana kallon yadda halin yake. Ma'ana kenan yakhtalifu al-amru bi ikhtilafi al-qasdi wa bi ikhtilafi al-maqul, ay ash-shay'u alladhi yuqal. Ma'ana ko ya zama ababin tauhidi ne ko kuma ya zama ababin abin da ba tauhidi ba. Don haka idan magana ce ta tauhidi kamar na ambata, ba a saurarawa duk inda mutum yake shi kadai. Amma malamai suna cewa shi kansa wannan mai magana tauhidin idan yana cakuɗe ne da mutane bi haithu la yumkinuhu an yahjura, in ba zai iya hijira ba dole ne sai ya zauna a cikin mutanen, to nan ake wannan zancen wajibi yayi haƙuri irin yadda annabawa suka yi. In ba haka ba ya hijira ya bar wannan garin ya koma wani gari inda addininsa zai yiwu, zai iya kira, zai iya faɗa ba tare da an hana shi ba. Wannan kuma malamai suna cewa kamar da malam Uthaymeen yake ambata dangane da wannan aya, yace Allah subhanahu wataala a wannan ayar ya ce latubayyinunnahu linnasi, yace Allah yayi itlaqin bayani bai faɗi hanyar da za a yi bayanin ba, sai ce wannan rahama ce, kuma ya nuna ya halatta tunda aka yi itlaqi to an baiwa mai bayanin dama ya zaɓi salon da zai amfani da shi, ya zaɓi hanyar da zai amfani da ita wajen bayani. Kun ga wannan shi ma akwai rahama a ciki, ma'ana wani ya bayyana da baki, wani ya bayyana a rubuce, ko wanda Allah ya hore masa alƙalami mai gudana amma ba shi da fasahar baki, to sai ya mai da hankalinsa wajen yawan rubuta littattafai, ya rubuta maƙala in a jaridu ne, ya rubuta maƙala yanzu a kafofin yatsa labarai, Facebook, ya ilmantar da mutane, ya rubuta maƙala a nan da can inda dai abu zai samu. In kuma rubuta littafi ne, shi ma ya zauna ya haɗa rubuce-rubuce da yawa ya rubuta duk a yaɗa cikin al'umma. In kuma ba shi da ƙarfi a rubutu amma Allah ya hore masa baki, to shi kuma ya amfani da bakinsa. Haka Allah ya mutane baiwa, kowa da irin abin da Allah ya bashi. Wani in yana magana ya fi kowa iyawa, to irin wannan ya mai da hankali wajen fidda bayanai takaitattu, musamman irin zamanin yanzu, irin clip clip da ake na audio nan da nan, a faɗi kaza a yaɗa, a faɗi kaza a yaɗa. Kun san a zamanin yanzu mutane ba sa son dogon zance, ko yau kana aiko wani abu yanzu a Facebook ko a ina ne, ana ganin tsawon ya ba da lokaci ko ba data, dan tsoron wani abu. To in ko aka yi dan wani abu dan kankani, to nan da nan za a ga yana yaɗuwa a tsakanin mutane. To wanda Allah ya hore wa magana da iya jawabi to ya shiga wannan, wanda kuma Allah ya hore wa rubutu shi ma ya shiga wannan, wanda Allah ya hore ma irin abin da malam yake yi shi ma gashi magana ta hanyar ishara ga waɗanda su kuma ba dama su fahimci rubutun, ba dama su fahimci karatun, ba sa jin sauti, to su kuma sai a musu nasu. Da haka kowa ya shiga cikin wannan latubayyinunnahu linnasi, ya ga irin abin da Allah madauki ya hore masa na baiwa ya amfani da ita. Allah ya sa mu dace. To mu ci gaba. Sai fakatamul haqqa wa azharul batila tajarru'an ala maharimillah. Mun yi wannan ko? Wa tahawunan bi huquqillahi wa huquqil khalqi. Anan ne muka tsaya. Washtaru bi dhalika alkitmani thamanan qalila. Da wannan boyewar suka saida ko suka, na'am, suka sayi thamanan qalilan, tumuni dan ƙarami, ma'ana dan wani tukuici dan ƙarami sakamakon ɓoye ilimi. Su zauna su yi shiru dan kar su saba da mutane, Su zauna su yi shiru dan kar su saba da ko shugabanni ko mutanen unguwa ko jama'a. Wannan duka baya cikin abin da yake hali ne na mutanen kirki. Ka yi abin da za ka yi gwargwadon abin da Allah ya wajabta maka, kuma gwargwadon hikima, gwargwadon bayani, gwargwadon kuma har yanzu maslaha. Amma shiru gaba ɗaya, wannan an shiga cikin laifi babba, Allah ya tsare mu. Yace wa huwa ma yahsulu lahum in hasala. Menene wannan samanin qalilan din? Shine abin da ke faruwa gare su, abin da suke samu in ma sun samu din. Shine abin da ke nufi da wa huwa ma yahsulu lahum in hasala. Kun gane? Domin ba lalle ba ne wani zaka gan shi yayi shiru din, baya so a saba da shi, baya son saɓani, kamar da suke cewa in kana son kada a yi magana a kanka, kada a zarge ka, to kai shiru. Ko domin ko kai magana za a san inda ka dosa, kuma dole kowa zai ɗau mataki gwargwadon abin da zai faɗa. Zaka in mutum yana aikin annabawa, wannan kalmar ko falsafar ba tasa bace. A ce ba za ka yi magana ba don tsoron kar a ce kaza, wannan ba daidai ba ce. Harkar annabawa ba ruwanta da wannan. Wajibi ka fito ka gaya wa mutane. Kawai hanyar faɗar sai aka baka darasi a kai, ka faɗa da hikima, bil hikmati ko wal mau'izati al hasanati. Ud'u ila rabbika bil hikmati, ud'u ila sabili rabbika, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Abinda aka faɗa kenan, hanyar Ubangijinka kai kira zuwa gare ta da hanyar mai da hikima. Hikiman nan ita ce da ilimi da sanin ya kamata, ba zagin mutane, ba cin mutuncin mutane, sannan kuma da me? Da wa'azi mai kyau. Menene wa'azi mai kyau? Wa'azin da zaka gargaɗi mutane, ka tsoratar da su akan abin da ya shafi Ubangiji subhanahu wataala, ba girmama kanka a idan mutane ba, ba sanya mutane sai sun girmama ka ba, sai an ga matsayinka, sai an ga kai ne mai kaza, sai an ga kafi kowa iyawa. Duk wannan ka aje ta, kai fi sabilillahi, kuma kai hikima, kar ka ci mutuncin kowa. In mutane a manya ne, to kai musu magana da girmamawa. Kar ka ce a tunda faɗin gaskiya ne ai kawai shikenan, ko ma ya na ga dama in faɗa. Wannan ba shi ba ne tsari. Manufarka shine ko ita ce su karɓi wannan abun su yi amfani da shi. Don haka ka yi magana da kowane mutum gwargwadon girmansa. Dattijo ne tsoho da ya fi ka shekaru, to kai masa magana ta girmamawa. Yawwa, yaro ne saurayi, kai masa magana irin ta samari, irin 'yan zamanin irin nasa. Yaran da suke ji in ka iya, ka yi da shi. Uslubin da suke magana da shi a zamanin yanzu, ka yi amfani shi don ka ja hankalinsu. Duk wannan shi ake faɗi, shi ake kuma nufi a wannan wuri. Don haka akwai mutanen da ya ce abin da ake nufi kai da samanin qalila, ya ce wa huwa ma yahsulu lahum in hasala min ba'd riyasati, abin da suke samu na shugabanci. Mutum a ce ya ƙi faɗar gaskiya saboda za a bashi shugaban kwamiti kaza, shugaban majalisar kaza, ko shugaban wata unguwa kaza, ko limamin wuri kaza. Saboda wannan ɓoye ilimin za a bashi wannan, kuma ya ɓoye ɗin dan a bashi, to ya shiga cikin waɗannan masu samun samanan ƙalilan, suka sai da alkawarin da suka yi tsakaninsu da Ubangiji. Wal amwal alhaqira, da kuma dukiyoyi waɗanda suke ƙasƙantattu marasa ƙima, domin duk dukiyar da za ta zama fi muqabili kitmanil ilmi wa kitmanil haqqi wa kitmanil huda, to haƙira ce. Duk irin girman da kake gani, duk matsayin da zaka samu, da dukiyar da zaka samu, da gidajen da zaka samu, abin hawan da zaka samu, in ya zama fi muqabili ka karɓi wannan ne saboda abin da kai na ɓoye gaskiya, to wannan kaskanci ka jama kanka da wulakanci. Abin da suke samu na dukiya min safalatihim, daga na ƙasansu, shine safala, mabiya, almuttabi'ina ahwa'ahu, waɗanda suke bin son zuciyarsu. Wannan abin yana da hatsari sosai. Zaka ga wani yana ɓoye gaskiya ne saboda shi jagora ne a addini, kuma mutane suna tara masa 'yan sadakoki da 'yan zakka lokacin amfanin gona, da kuma dai a kujerar hajji da za a bashi a wajen shugabanci ko shugabanni 'yan siyasa da makamancin wannan, za a kai shi umara, za a yi kaza, za a yi kaza.
Za a bashi mota, za a bashi gida da makamancin wannan, ya kalli irin waɗannan abubuwan ya ƙi faɗa wa mutane abin da Allah ya wajabta wa malamai su faɗa, to ya shiga cikin duk waɗannan abubuwa. Wasu mutanen so suke ka bi abin da zuciyarsu take so. Wasu ma in suna da damar da za su malkwaɗa wuyan gaskiyar ta zama ta bi son zuciyarsu, da za su yi haka. Shi yasa za su yi sha'awar malaman da za su ba su fatawar da suke so. Wanda ko ba zai ba su fatawar da suke so ba, shikenan sai su kau da shi gefe, ba da irinsa za a tafi, ko a kira shi mai tsanani, mai tsaurin ra'ayi, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Duk ana irin waɗannan, kuma kowanne dai gwargwadon halin da mutum yake ciki da wurin da yake ciki. Allah ya tsare mu. Almuqaddimina shahawatihim alal haqqi, waɗanda suke gabatar da sha'awar son zuciyarsu akan gaskiya. In dai mutum zai bar gaskiya, gaskiya kuma a bayyane take, ya batta ya bi abin da yake son zuciya ne dan wani abin duniya, to ya shiga cikin wannan layi. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suke saya, li'annahu akhassu al'iwab, shine mafi kaskancin musaye. Shine al'iwab, abin da zaka yi substituting, ka ba da wani a baka wani abu, yawa shine ma'anan iwab. To tir da shi a matsayin abin da zaka miƙa a baka waɗannan abubuwa, wallazi raghibu anhu, da kuma abin da wato suka kau da kai daga gare shi, wa huwa bayanul haqqi alladhi fihi as-sa'adatu al-abadiyya, shine ita ce wato gaskiyar da a cikinta akwai sa'ada ta har abada, wal masalih ad-diniyyati wad dunyawiyya, da kuma maslaha ta addini da kuma ta duniya. Wannan abun a'zamu al-matalibi wa ajalluha, ita wannan gaskiya ita ce mafi girman abin nema kuma mafi girman abu mai daraja a rayuwar mutum. Ko tarihi zai rubuta, ko ba dan Allah ba, ko tarihi zai rubuta cewa malam wane ya faɗi gaskiya, malam wane bai faɗi gaskiya ba, ko ba haka ba ne a rayuwa ɗan adam? To ko wannan ba zan ce mutum ya dan wannan ba, ko dan gudun ka sunnanta wa mutane mummunar sunna a rayuwa ta hanyar tsoron a faɗi abin da Allah yake so, ko dan wannan mutum ya daure ya tsaya ya zama cikin waɗanda suke tare da gaskiya, ko da wannan zai sa ya rasa matsayinsa a cikin al'umma. Matsayi a cikin al'umma wa yake ba da shi? Allah ne. Annabawa nawa aka kora daga gidajensu, ba zancen a ba su matsayi ba, bal an kira su ma, in mulki kuke so za mu ba ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sun masa wannan tayin ba, in kana son shugabanci ka zo za mu baka shugabancin Maka, duk ƙasashen Larabawa su bi ka. In ‘yan mata kake so ka zo ka duba a cikin Larabawan da suka fi kyau, za mu zaɓa mu baka. Idan dukiya ce za mu yi haƙuri da tamu duka mu baka. An gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba a gaya masa ba? Wanne ya zaɓa? A duniya ku duba ku gani, ba zancen abin da ɗan adam zai baka ba, a'a, abin da Allah ma zai bayar. Da za a mai da shi annabi, tambayarsa aka yi, Allah ne zai bashi, me kake so a baka? Kun ga ba wanda ɗan adam zai masa gori ba fa, ku fahimci zance na. Wanda Allah ne ma zai bayar, sai da Allah ya bashi zaɓi. Annabi kake so mai sarauta ko kuwa manzo kuma bawa? Inda ya zaɓi annabcin da sarauta fa ba laifin yi ba, domin mai bashi annabcin da sarautar waye? Allah. Amma sai ya aje wannan, sai ya zaɓi a kira shi abdan kuma rasulan. To akan hakan ya rage daraja ne ko ya sake ɗaukaka da daraja? Ya fi kowa ma daraja, saboda bai ɗauki duniyar a matsayin komai ba. Don haka wallahi yana daga cikin hatsari sosai ga malami ya nemi duniya ta hanyar wannan ilimin na addini da Allah ya bashi. Neman matsayi da kokawa da wasu akan a shiga wannan kwamiti, mutum ba a sa shi a kwamiti kaza ba, ya bi ta wannan hanya ya je ina ne sai an sa shi, ai yana cikin kaza da kaza. In ba a kira shi malami ba hankalinsa ya tashi, in ba a ce masa shugaban malamai ba, shugaban majalisar kaza, duk hankali ya riƙa tashi. Wala duk a kiyaye waɗannan abubuwa. A kamar da nake faɗi dan dai faɗakar da junanmu, duk abin da mutum zai nema a duniya in ya neme shi a wurin Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi shi bi wajhin akmal. Haka kada mutum ya nemi matsayi na duniya ta hanyar wannan addini. Wasu abubuwan babu abin da ya ɓuya ga mafi yawan mutane a cikinsu. Mutane da kansu sun san waye ya cancanta a wasu abubuwan, Don haka ba kai ne za ka yi ƙoƙarin ka nuna ni ne na cancanta ba. Kana can a nesa baka san ma me ake ba, sai ga Allah ya ciro ka ya ce kai ne zo kai kaza. Ana yi wannan ko ba a yi? Amma an ka cusa kanka a matsayi na duniya kuma saboda rigar addini, to galibi Allah yana kaskanta mutum ko kuma ya nuna rashin tafiyarsa daidai. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mutuncin malaman mu baki ɗaya, Allah tabbatar da su akan hanya, Allah kuma ya ba su ikon ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora musu wajen isar da saƙon Allah. Yace falam yakhtaru ad-dayyin al-khasif, mana ba su zaɓi abin da yake makaskanci ba, wa yatrukul aliyan nafis, su bar maɗaukaki wanda yake mai tsada, illa lusu'i hazzihim, sai saboda mummunan rabansu. Ma'ana abin da yake mai addini da za su bi shi a duniya, da wasu suke ganin ba shi da ɗaukaka, da za su bi shi su rabu da wannan abun na ƙawar duniya, da Allah ya ɗaukaka su. To tun da kaga sun bar mai alheri sun bi marar alheri, to ba su yi wannan ba sai rashin wato a sa'arsu da kuma mummunan rabonsu. Wa huwa annahum, shine cewa a'a, wa hawanahum kai ko, illa li su'i hazzihim wa hawanihim, sai saboda mummunan rabonsu da kuma kaskantuwarsu da wulakantuwarsu. Wa kaunihim la yasluhuna li ghairi ma khuliqu lahu, da kasancewar ba su cancanci wani abu ba, ba su dace ba sai a bal wato ga wani abu wanda ba dan shi aka halicce su ba. Ma'ana ba su cancanci wani abu ba, sai su koma su zama bayin Allah, su bauta wa Allah, domin bautar Allah ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su. To bayan wannan magana ta abin da ya shafi a tsoratarwa akan alkawarin Allah da ya karɓa akan malamai su faɗi abin da yake shine gaskiya, su bayyana gaskiya kuma kar su ɓoye ta, su tona asirin ƙarya, kar su rufa mata asiri. To Allah maɗauki kuma sai magana akan wani lamari daban: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adabi wa lahum adhabun alim. Kada ka zaci, nan ana mukhataba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai qira'a la yahsabanna, akwai qira'a la tahsibanna. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, bima ataw ay bima fa'alu, bima fa'alu, bima wa bima qalu, abin da suka zo da shi ana nufin abin da suka aikata. Kada ka zaci waɗanda suke alfahari suke murna da abin da suka zo da shi, ma'ana sun aikata aiki suna ta alfahari da shi, mu ne muka yi kaza, mu ne muka yi kaza, mu ne muka yi kaza. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna son a yaba musu bisa abin da ma ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, to kar ka zace su cewa suna da wani mahalli, wani bigire na tsira. Mafaza ana nufin wuri na tsira daga azaba. Walahum azabun alim, suna kuma da azaba wadda take mai raɗaɗi. Wannan magana kuma da suwa ake? Wannan magana har yanzu za ka iya sanya ta ɗori ce akan waɗanda aka gama magana a kansu. Malaman Ahlul kitabi sun ɓoye gaskiya da take da alaƙa da musulunci, gaskiya da take alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan masu kama da su a cikin musulmi duka za su iya shiga cikin wannan. Shi yasa daga cikin alherin karanta wa'azozin Alƙur'ani rashin ambatan sunan kowa a ciki. Wa'azozin Alƙur'ani barinsu ba tare da ambatan sunan mai laifi ba ya fi alheri fiye da ambatan sunan mai laifi. Da an ambaci sunan mai laifi, wani sai ya da'awa ya ce ai wannan ayar waqi'atu ainin ce. Me ma'anan waqi'atu aini? Ta shafi iya sababin nuzulin ne, an saukar da ita ne akan wani, don haka ta tsaya ne. Don haka shi yasa ɗaukar al-alfaz ala umumiha bidunin nazar ila asbabiha aw asbabi dhikriha wa nuzuliha, wannan shine aula. Kamar ka'idar malamai, al'ibratu bi umumi lafzi la bi khususi as-sabab. Abin lura shine yadda lafazin ya shafo kowa da kowa, Bai tsaya kan wane da wane da saboda shi aka saukar. Yanzu misali wanda suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, a cikin sababin nuzul an ambata wani bawan Allah ne, wani bai yahude Finhas ko? Amma kun ga tunda ba a faɗa ba a Qur'ani, duk wanda ya faɗi wannan lafazin ya shiga ciki ko bai shiga ciki ba? Ya shiga. Bi ghaddin nazar an cewa an saukar da ita ne akan wani. To haka nan waɗannan wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, ko da wasu malamai ne na Yahudawa na musamman akan su aka saukar da wannan, umumin lafazin ya wuce iyasu, ya shafi kowa da kowa. Duk wani malami da Allah ya baiwa ilimi, inda ya samu ilimi to Allah ya karɓa alƙawari daga gare shi cewa ya bayyana gaskiya kada ya ɓoye ta. To haka nan allazina yafrahuna bima atau, duk wanda suke murna da abin da suka aikata, alfahari da aikin da suka yi, ko wani wa'azi da mutum yayi, ya riƙa alfahari, ni ne ne kaza, ni ne ne kaza, ba dan na je gari kaza ba da ba ai kaza ba, har aka samu aka musulunta, aka kaza, aka kaza. Wani aiki da mutum yayi, ni ne na kai musu kaza, aka tona musu rijiya, ni na gina musu masallaci, ni ne ne kaza da kaza, ba dan an yi kaza ba ai da yanzu babu. Wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a yaba musu bima lam yaf'alu, da abun ma da ba su aikata ba. Wancan sun aikata suna murna, abin da ba su aikata ba ma suna son a ce su ne suka aikata. Kaga mutum yana murna in an ce kai ne kai kaza. Kamata a cikin mutane in an ce wane fa shine farkon wanda ya kaza, to inda yana wurin, in ba shine farkon wanda ya kaza ɗin nan ba, ya ce a'a ba ni ba ne. Amma wani sai ƙara gyara zama ko ya naɗa rigarsa, saboda ya san a lokacin da aka faɗi sunansa mutane za su kalle shi. In a zamanin yanzu ne ma kyamarori da meye, sai ga darakta na mai ɗaukar abin da ake, sai daga an faɗi sunan wani sai ga ai an nuno shi ko, sai ƙara gyara zama, yana jin daɗi, an yaba masa, an yaba masa akan abin da kuma ba shi ya aikata ba. Wannan kawai misali na bayar, yan uwa, komai zai iya shiga ciki inda ya siffantu ƙarƙashin wannan sifa ɗin. To Allah ce fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi wa lahum azabun alim, kar ka tsammaci za su tsira. Wannan tahdidi ne, malamai suna cewa daga cikin nau'o'in narko na azaba da Allah ya alƙur'ani, wannan yana ciki. Girmansa ba ƙarami ba ne a ce mutum kar kai taɓa tsammanin zai tsira, ai akwai shiga uku a ciki. Da cewa aka yi walahum azabun alim, to da ma an sani cewa sun cancanci azaba a matsayin wa'idi, amma zai yiwu Allah Maɗaukaki ya gafarta musu. Amma wannan fa wanda ke karatu aka ce kar ka taɓa tsammanin ma za su tsira. Duk da haka dai wannan shi ma wa'idin ne, in abun nasu ba kafirci ba ne za su iya tsira, Allah maɗauki ya gafarta musu. A umumin hukuncin ko mazhabar ahli sunnati wal jama'a dangane da mai sabo, in dai sabo suka yi ba kafirci ba, to Allah madauki zai iya gafarta musu in ya so, in ya so kuma ya azabtar da su sannan ya mai da su cikin rahamarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To malam yake cewa thumma qala ta'ala, sannan Allah madauki ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw. Atau ne haka za karanta, ba atau ba. In an ce ata ya bayar, atau ya zo da, yawa munan ana nufin ya zo da ya aikata, yawa sun aikata kaza, sun ce kaza. A bima atau ay min alqaba'ihi, abin da suka zo da shi suka aikata na miyagun ayyuka, wal batil da kuma barna, alqawli wal fi'li, na furuci da na aiki. Wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a yaba musu, bima lam yaf'alu, ay bil khairi alladhi lam yaf'aluhu, da alherin da ba su suka aikata ba, wal haqqi alladhi lam yaquluhu, da kuma gaskiyar da ba su suka faɗa ba. Kusa a misalin da ba mu ɗazu, misali ne na wani ne ma ya faɗa, ko ya ce ai kowa ne shi yayi kaza, shi yayi kaza. Sau nawa ana yin irin wannan, sai kaga an ce ai masallaci kaza wani ne ya gina, ko rijiya kaza wani ne ya tona, taburmin masallaci kaza wani ne ya kaza, ai wani ne ba da gudunmuwa mafi tsoka wuri kaza. Kaga wannan wani ne ya faɗa, sai mutum ya ji daɗin an ambaci shi ne ya kaza. In ya san ba shi ba kuma ya shiru ya ji daɗi, to ya auka cikin wannan abin da aka ambata.
Me yayi zafi bawan Allah zaka janya maka, zaka jawo kanka a ce maka fala tahsabannahum bi mafaza min al'azabi, a ce maka ba za ka tsire daga azaba ba kawai saboda wannan abun. To ballantana shi nake so in faɗa, ballantana mutum ya zama shine ya faɗi abin da bai ba dan a ba masa. Wancan wasu ne suka faɗa ya ji daɗi, nan kuma wani zai zo ya faɗi abin da ma bai ba. Kar ka kawo misalin ko 'yan siyasa ko mai waɗannan, dama Allah zai sauƙi lamarinsu, ba zancen su muke. Wallahi halin da irin waɗannan mutane suke, wallahi halin hatsari ne. Mutumin da zai zo ya mutane ƙarya akan abin da aka wajabta ya wa al'umma, in fa yayi wajibinsa ya sauke na shugabanci, ba daga dukiyarsa ba ne, ballantana ya samu wani lada na musamman. Aikin da ya wajaba wa al'umma ne, shine ya ɗau kuɗin al'umma yayi. To amma sai kaga an maida abin kamar wani abin alfahari. To har a shigar da ƙarya ma, abin da ba a yi ba a ce an yi. An ba wa yara dubu kaza sun yi kaza, an gina kaza dubu kaza. Allah dai sauƙi. Ba wannan babin ma nake magana. A mutanen kirki, mutane kuma ina cewa dukkan mutanen siyasa ba mutanen banza ba ne, kar ku fassara ni da haka. Amma ana nufin a mutanen da an fi siffanta su da faɗin gaskiyar da aikin kirkin da aikin alheri da malamai da sauransu, mutum ya faɗi abin da ba shi ba. Ni ne ne raddi akan kaza, ni ne ne rubuta kaza, ni ne ne waye kaza, ni ne farkon wanda ya kaza, duk saboda mutane su yaba wa mutum. As-sum'a, ba da labari akan abin da mutum yayi, wani abun ma a ɓoye kai, Allah ya rubuta maka ladanka, sai mutum ya zo yana ɓatawa daga baya. Ku duba sadaka fa, sadaka mun karanta a baya suratu al-baqara, ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Sadaka ce kai babu wanda ya gani, Allah ya ce kar ka ɓata wannan sadakar da ka bayar bil manni wal adha, da gori da cutarwa, cutarwa ta magana. Ka riƙe wa mutum gori ka ce ba mu muka yi ma kaza ba, inda ba mu ba kaza da kaza, ka isa kai kaza, kai a garin nan ma ka isa ka motsa. Mutumin da ka kyautatawa an ka zo kai wannan, to wannan sadakar taka ta ɓaci, in ji Allah. To wannan fa sadaka kenan, to ballantana abin da ma ba a wannan babin ba. Don haka mutum ya kiyayi a yaba masa akan abin da bai ba, ko kuma ya yaba wa kansa akan abin da ba shi ne ya aikata ba. Yace fa jama'u baina fi'li sharri wa qawlihi. Mai wannan ya hada abubuwa biyu, qawli sharri, fi'li sharri, aikata sharri, ya aikata mummunan abu, an gane, ya aikata mummunan abu, yayi ƙarya, yayi mummunan laifi, kuma yana alfahari. Kun gane? Ku sake kallon ayar ta wannan gefen. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, shi sama nace min alqaba'ih, wanda ya aikata mummunan laifi, ba mummunan aiki ba, mummunan laifi, ai ba wai kyakkyawan aiki ba, mummunan aiki mutum ya aikata ko ya faɗi mummunar magana, amma kuma yana alfahari. Kun gane wannan shi ma? Yawa, mutum ya laifi, ya yi zunubi, kuma yana alfahari da cewa yayi, sannan kuma yana so a yaba masa akan abin da ba shi ya aikata ba na alheri. Shi wancan mummuna ya aikata yana alfahari, kuma wani ya aikata alheri ba shi ya aikata ba, yana so a dangana masa wancan alherin cewa shi yayi. Kun fahimci wannan? Ai mummunan abu ne wannan. To ya cancanci a ce masa fala tahsabannahum, ko a ce dangane da shi fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi. Yace wal farahi bidhalika, da alfahari da murna da wannan abin da ya aikata na sharri, wa mahabbati an yuhmadu ala fi'li alkhairi alladhi ma fa'aluhu, wato da san a yaba musu akan aikata alherin da ba su suka aikata ba. To me irin wannan sifa, fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi, kar ka yi zatan su cewa za su samu mafaza. Mafaza ai mahal, ai fala tahsabannahum bi mahalli najatin, kar kai tsammanin suna da bigiran tsira, wani mahalli na tsira, ba za su taɓa tsira ba. Min al'azabi, wato najatin minhu wa salamatin, bal qad istahaqquhu, sun cancance shi, sun cancanci azaba, azaba kuma mai raɗaɗi. Shi yasa Allah ya ce walahum azabun alim wa sayasiruna ilayhi, za su karkata su koma zuwa ga wannan. Wali hadha qala, shi yasa Allah mulke ce walahum azabun alim.
To akwai ƙarin bayani akan wannan, shi ma sai mu bar shi insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe sai mu dora akan wannan bigire saboda lokaci ya ƙure. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa da faɗin daidai, aikata daidai, da yi da ikhlasi, ba don neman a yaba mana ba. Allah kuma ya tsare mu daga aukawa cikin masu laifin sanin ilimi da ƙin faɗarsa. Allah ba mu daman faɗin gaskiya a lokacin da ya dace, kuma ta zama maslaha mai amfani ga al'umma. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.